Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Mahabiyar wallafar Zizon Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hannat ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya tana tsinewa so a zuciyarta da ya kai ta inda ba ta da galihu a muhallin wajen. Haka ta wuna a gidan su Mahabiyar har dare yayi bata ji dawowarsa ba. A dolenta kuwa ba don taso ba ta haƙura da ta ga babu sarki sai Allah har ƙarfe 10 saura nan ta kira direban su ya zo ya tafi da ita gida. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Kuma za mu leƙa ne Niger State, yankin wasu buzaye na asali inda suke zaune a cikin wata unguwa da ake kira Darul Islam. Yanki ne mai lumana da kwanciyar hankali a cikinsa. A koda yaushe 'yan uwa buzayen nan zaka gansa suna tattalin junansu. Ga kuma kiwonsu da suke yi abin gwanin ban sha'awa. Ta kowane fanni rayuwarsu na yi musu daɗi matuƙa. Sai dai kuma babban abin da ya damu shugaban yankin, wato Malam Kaɗa, shine rashin lafiyar mai ɗakin Sabinte, wacce yau a samu sauƙi gobe a koma jinya. Duk wani jike-jike da suka san yana maganin irin ciwon sun yi shi, amma sauƙi sai a wajen mai duka. Kamar kullum yau ma haka ya baro ƙofar gida ya shiga cikin gidansa, jiki a sanyaye sakamakon kiran da Ummu Hani ta yi masa, wato babbar 'yarsa mai kimanin shekaru 18, akan ya zo ya ga yadda ciwon maman nata yake hawa da sauka a lokacin. Zama yayi a gefen bukkar tasu da ke tsakar gida, wacce ita Bintan ke ciki a kwance, idanuwanta na kallon sama, sai cije baki take yi tana motsa-motsa da jikinta. Dan ita kaɗai ta san irin azabar da zuciyarta ke mata a lokacin. Ta kama cikinta ta dafe shi kamkam. Zama yayi a gefenta yana cewa, "A sha, sannu Binte, ciwon ne kuma ya taso yau rana tsaka? Ya Ubangiji Allah ya kawo miki afuwar wannan ciwo." Cikin zubar hawaye da matsanantan kyawawan fararen idanuwanta ta ce, "Amin baffa." Dubanta yayi jin muryar ta na rawa ya ce, "Haba Ummu Hanina, ba za ki daina kuka akan ciwon nan da Allah ya sako wa mamanki ba kenan? Jinya falada ce da ita. Tana kankare zunubai, haka kika karanta a cikin littattafan addinin da na koyar da ki, kuma kin san hakan. Amma dan me zaki dinga zubar mata da hawaye, Ummu Hani?" Cikin ɓoyayyar muryarta mai rawar kuka da maganar buzanci ita ma ta fara mayar masa da maganar, muryarta na ci gaba da kyar mata ce, "Baffa, na daina to, ka yi haƙuri." Girgiza kai yayi ya ce, "Kullum na kama ki kina kuka haka kike cewa na yi haƙuri, Ummu Hani. Amma kuma dai hakan ba zai sa ki ƙara kukan naki ba da zarar jikin nata ya motsa." Shiru ta yi bata ƙara cewa komai ba. Ganin baffa ɗin ya tashi ya shiga ɗakinsa, ya fito da wani jikon magani da ake bawa mamar tata a duk lokacin da ciwon nata ya zo mata haka da zafi. Zama ya yi a inda ya tashi yana mai farta "Bismillah ya Allah." Da saurin Muhani ta matso ta sa hannayenta biyu ta ɗago maman nata ta zaunar da ita a gefenta tare da rungume ta a ɓarin jikinta na dama. A haka Baba Kaɗo ya ɗora mata ƙwaryar maganin a bakinta. Binte ta fara sha har iyakan gejin da ake shan maganin. Komawa ta yi ta kwanta ta rufe idanuwanta. Minti 5 da shan maganin nata ta ji ɗan sauƙi kaɗan, nan ta ji zuciyarta ta ɗan lafa mata. Hatta yawun da ke tsinkewa a bakinta kamar za ta yi amai na duk in ciwon zuciyar ya motsa mata, to yanzu ta ji ya lafa mata. Hakan ya sa ta daina motsa-motsan ciwon. Numfashinta kuma ya fara dawowa daidai. Lura da haka da Ummu Hani ta yi da baffanta ya sa su jin daɗi a ransu. Da sauri Ummu Hani ta shige jikin maman nata tana dariya mai tattare da murmushi, amma sam ta kasa furta komai. Murmushi Kaɗo ya yi shi ma, sannan ya ƙara duban tilar 'yar tasu ɗaya mai tsananin tarbiyya da girmama na gaba ga ilimi, don ta san hadisai da dama, gashi kuma tuni ta sauke Alƙur'ani wajen sauka 5. Don a yanzu ma tana da hadda na kusan izu 52 a kanta. Sannan ta fannin boko ma da yake lokacin an buɗe musu makarantar primary da secondary a karkarar tasu, inda yanzu dai ilimi ya zaga ko'ina a cikin duniya, ba wai sai zababben waje ba kawai, ko'ina akwai shi. A yanzu haka ma ta kammala primary ta shiga secondary, aji 5 kenan take a halin yanzu. Allah ya yi mata ƙwaƙwalwa sosai, kuma da yake dama duk makarancin Alƙur'ani babu wani karatu a duniya da zai fi ƙarfinsa. Kowane irin yare ka yi mata magana da shi za ta ji kuma za ta mayar maka.
Sai dai idan bata ga damar mayarwa ba. Shi dai mahaifinta a ganinsa babbar matsalar da yake ganin ta addabi 'yar tasa shine rashin magana. Duk da in kai mata magana, to fa kan ta maido maka amsar ta za a ɗauki tsawon lokaci, za ka yi tsammanin bata ma ji abin da ka ce ba. Shi yasa iyayen nata suka riga suka saba da wannan halayyar tata baki ɗaya. Sun lura hakan da take yi ba wai sa kanta ba ne, abin a jininta ne. Ita ko da za a ce ta wuni tun daga wayewar gari zuwa dare ba ta yi magana ba, to hakan ba zai taɓa damunta ba. Ɗabi'ar ta ce hakan, ita kanta ta sani kuma. Ɗabi'ar ta ce don ta shiga jikinta sosai, tun tashinta haka take, shi yasa mutane ke mata kallon muskilar mace ta kin ƙarawa. Amma idan ta so da kanta ta ga dama takan yi magana jefi-jefi. A natse take kuma komin nata a sanyaye, haka ɗabi'ar ta take. Sake duban ta kaɗa yayi ya ga ta shirya cikin yunifom ɗinta na makaranta ya ce, "Ummu Hani, yau ba za ki je wurin karatun naku ba ne?" Tashi ta yi ta je ta ɗauko wata jakar buhu ƙarama, wato irin ta 'yan makarantar nan mai dogon hannu, da littattafanta wanda bai fi guda bakwai a ciki ba. Sai abin rubutunta, sannan ta dawo ta tsuguna a gefensa ta ce, "Baffa, ai dama na shirya, yanzu zan tafi, sai na dawo." Ya ce, "Yau waɗiyata ta kaina, Allah shi kiyaye, kin ji?" Sai da ta ƙara kallon fuskar mamanta ta ga ta sami yin bacci, sannan ta miƙe tsaye ta ce, "Amin baffa." Daga haka ta wuce ta tafi. Tana fita ta shiga gidan ƙanin baffanta mai suna Baffa Inde. Tana shiga ta iske ƙawarta, wato ‘yarsa, tana shan fura, wacce ta sha nono kindirmo, ta yi haske sosai, furar gwanin ban sha'awa. Saman Muhani ba ta yi niyyar zama ba, amma ganin 'yar gidan nata kuma sabon damu, wato fura da nono, yasa ta zauna ta ɗauki ɗaya ludayin furar ta soma sha ita ma. Nahi ta dube ta ta ce, "Ummu Hani, yau na zata ai ba za mu je makarantar ba ne, dan na ga har rana ta ɗaga." Sai da ta shanye furar da ke cikin bakinta sannan ta ɗago fararen idanuwanta ta dubi Nahi ta ce, "Ƙawata, me zai hana kuwa? Kawai dai na kula da mamana ne shi yasa na makara gun biyo miki." Tana gama faɗan haka ta tashi tsaye. Ita ma Nahin ta tashi tsayen. Lokacin Nahi ta mai da furar ɗaki. Mamar Nahi ta fito daga ɗaki ta bata ₦20, Ummu Hani ma ₦20 kamar yadda ta sabar musu a kullum. A nan Ummu Hani ta gaishe ta suka wuce suka nufi waje suka yi hanyar makaranta. Nahi na ta zuba mata surutu, ita kuwa ta yi shiru kawai tana sauraron ta. Haka dole Nahi ta gaji da surutun nata ta yi shiru, ta koma yi wa Ummu Hanin masifa tana cewa ai dama gaskiyar Sahi da take cewa dan kin ga kina da kyau shi yasa kike maganar yanga. Kuma ai mu ma muna da kalar namu kyan ehe. Jin har lokacin Ummu Hani ta ki tankawa yasa ta ce, "Shikenan, na yi ma shiru, ba zan ƙara tanka miki ba tunda abin naki yau a kaina ya motsa." Ummu Hani kuwa ko a jikinta sai ma murmushi da ta yi kawai, ta ƙara gyara zaman jakar kafaɗarta, tana mai ƙara gyara farar safar hannunta irin ta garinsu. A haka har suka isa makarantar tasu. A ɓangaren su Mahabir kuwa sai wajen ƙarfe 10 saura na dare sannan ya dawo. Yana shigowa falon gidan ya iske Mu'azzam Saraki da momin tasa akan dining suna dinner. Isowa ya yi gun nasu tare da zama a ɗaya daga cikin kujerun wajen ya gaishe su, kowanne ya amsa masa cikin kulawa. Mu'azzam Saraki ya dube shi sosai ya ce, "Ya dai my boy, ina fata komai na tafiyar maka lafiya game da al'amuran ofis ɗin ko?" Langwaɓe kai ya yi tare da ɗora shi a cinyar momin tasa da tafi kusa da shi, sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa Daddy, komai is normal, amma fa akwai wahala sosai." Duban sa daddyn yayi tare da murmushi sannan ya girgiza kai ya ce, "Dole zaka ji haka my boy, amma kada ka damu. Ina tunanin nan gaba idan ka saba za ka ji komai lafiya. Ni na faɗa maka haka my boy, don haka ka ci gaba da kulawa da aikinka." Ɗan murmushi ya sake yi sannan suka miƙa wa juna hannu suka haɗe tare da girgiza hannayen nasu. Dama kuma sun saba yin hakan a duk lokacin da suka haɗu. Mahabir ya ce, "Okay my daddy, ba jito." Yana maganar ne yana hamma alamun bacci duk da yunwar da yake ji kuwa. Momi ta ce, "Ah, Mahabir ɗina, kana jin barci kuma shine baka dawo gida da wuri ba? Maimakon ka zo da wuri ka sami isasshen barcin tun daga tafiyar da zaka yi Katsina gobe." Ƙara lafiya kansa yayi akan kafaɗarta sannan can cikin muryar barci ya ce, "To momi, amma wallahi yunwa nake ji sosai." Mu'azzam Saraki murmushi kawai yake yi musu, ya kaɗa kai ya miƙe tsaye yana faɗin, "Kar na biye muku, ina son kallon NTA yanzun nan, dan na ga alamun Umaima kullum baby kike son mai da wannan zabgegen ɗan saurayin naki. Sai ku yi ta yi ai, Allah ya bada sa'a."
Ba Umaima kaɗai abin da Mu'azzam Sarakin ya faɗa ya bawa dariya ba, hatta shi uban garin wanda ake maganar domin sa sai da ya murmusa a lokacin. Korar ɗan baccin da ke neman haike masa yayi, ya miƙe zaune yana ‘yar sakin dariya ciki-ciki ba tare da ya ce uffan ba. Ji yayi momin tasa na cewa daɗin nasa, "Haba Nuri, muna hira ina ganin ka kai da ɗana kuma ina jin daɗi, shine zaka tashi abinka ka bar mu kuma?" Ta ƙarashe maganar da alamun shagwaɓa a cikinta. Har a zuciyar Mahabir yana matuƙar son irin soyayyar iyayen nasa da suke gwada wa juna har yanzu tun daga lokacin ƙuruciyarsu. Shi dai a rayuwa yana son mace wacce ta iya soyayya matuƙa, amma yana tunanin samun bahaushiyar yarinya wacce za ta yi irin halin mominsa abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa ya ji ba shi da ra'ayin auren bahaushiya, don ji yake gara Kirista wanda su ne kaɗai ya san sun ƙware a iya soyayya. In ya so sai ya musulantar da ita su yi auren, don a cewarsa Hausa Fulani shiririta kawai suka iya, ba wai soyayya ba. Musamman yadda yake jin kansa wajen sanin love, baya jin zai iya jure wa ɗari-ɗarin matarsa muddin suna tare yana son ta kuma. Tofa zai ɗaura ta ne a saitin harkar burinsa, yadda rayuwar aurensu za ta yi masa yadda ya tsara ta. Yana son mace mai shagwaɓa sosai, shi yasa yake ɗan kula Blessing ɗinsa don tana ɗan kamantawa. Duk da ba sosai take yin ta ba kamar yadda yake buƙata, amma dai babu laifi tana ƙoƙartawa yin hakan. Tunda ta san hakan na matuƙar burge tunaninsa, shi yasa komai na rayuwa baya ƙyashin yi mata, daga ₦100,000 har zuwa abin da ya sama yi mata yake yi, don shi mutum ne mai hannun alkhairi. Sak halin babansa ya ɗauko, wato Mu'azzam Saraki. Don sau tari ma shi ne yake aikawa da sadaka a wuraren da mahaifinsa ya saba bayarwa. Shi yasa shi ma arzikinsa ƙara haɓaka yake yi sosai. Shafa kansa da momi ta yi shi yasa ya sauke sanyayyen numfashi, ya maido da hankalinsa wajen. Ya ga daɗin nasa ma har ya shige ɓangarensa da jarida a hannunsa. Nan momin nasa ta ce, "Me kake so ka ci, my son?" Ya tsina fuskarsa ya yi a langwaɓe. Ya bi kayan abincin da ke wajen da kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ce, "Momi, duk babu abin da nake so a ciki, amma zan sami Indomie yanzu?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina zuwa, ba ni minti 15." Murmushi ya yi tare da ɗaga mata kai, shi kuma ya fito da wayarsa aljihu da take faman ƙara yana duba mai kiransa. Ganin Blessing ce ya sa shi ɗan jan siririn tsaki ciki-ciki, don shi ba ko da yaushe yake son yin waya ba. Shi fa ganinsa ɓata lokaci ne kawai ta fannin masoya, gara kawai a yi magana face to face. Don shi sam bai ɗauki soyayyar waya da wani muhimmanci ba. Gara kawai a haɗu ga da ga a tantance soyayyar. Har ta tsinke bai ɗaga ba, wani kiran ya sake shigowa, shi ma ɗin bai ɗaga ba. Sai ga momi kuwa ta fito daga kicin da ɗan saurinta. Don ita tunaninta tashi yayi ya bar wayar a wajen, amma sai ta yi turus ganinsa a zaune hankali kwance. Ya miƙe ƙafa a kan dining ɗin yana karkaɗawa, ga wayar tasa kuma a hannunsa tana ƙara. Momi ta ce, "Ah, Mahabir ɗina, ya haka kuma?" Kallon momin nasa yayi da tsimammin idanunsa ya ce, "Share kawai momi, ban yi niyyar ɗaga wayan bane shi yasa." Tsayawa ta yi ta kama kumatu, ta rasa gane halin Mahabir ɗin nata. Sarai kuma ta lura da wacce ke kiransa, da yake ta bayansa take a tsaye. A ce wacce take ɗan kula kan ma sai ka ja ta daina kula kan. Sharewa ta yi sannan ta sake cewa, "To me yasa ba za ka ɗauki wayar ba bayan kana zaune a wajen?" Rasa mai zai ce mata yayi, sai zuwa can ya ce, "To fa momi, yunwa nake ji ai shine dalilin." Ya ƙara she maganar a yamutse yana wani shafa cikinsa kamar yaro. Ita abin ma dariya ya so bata har ta ƙaraso wajen da ta tashi ta zauna tana sake dubansa a karo na uku ta ce, "Yanzu kai Mahabir ɗina, yunwa sai ta sa ka kasa ɗaga waya? Kuma kada ka zama ragon namiji fa. Ka ba mu kunya a ce duk kyakkyawar ƙiran nan taka ta bi ruwa." Ya ce, "Eh momi, wallahi na rantse yunwa ne, yunwa nake ji kuma kin san komai ma tana sawa." Dariya ta yi ta ce, "Eh, na ji haka ne, to amma ina ga gaskiya sarkata sai ta shirya kam sosai game da halayyarka. Don girki kam za ta sha shi ba kama hannun yaro, musamman idan kana kusa." Cikin tsokana ta ci gaba da ce masa, "Shi yasa ai na saka Anna ta je gidan Kawu Bala a baka Hafsat, don ita ma haka take kamar kai, kaga kenan biyu ta haɗu." Haɗe fuskarsa ya yi kamar zai yi kuka ya ce, "Haba momi, wannan yarinyar mai yawan ƙiba? Kai gaskiya momi, daina yi min fatan auren mace mai ƙiba haka, na fi son saɓaninta, kuma ai momi girki mai daɗi ai sai ke. Gaskiya daɗi na ya dace da ya samu momi na wacce ta iya girki sosai da sosai."
Yana gama faɗin haka ya yi shiru, bai sake cewa komai ba, uwa ba shi ne ya yi maganar ba. Wani abu da ke hannunta ne ta so ta ɗan sharɗa masa, amma ya goce yana ɗan marmashin dariya. Sannan ya yi ɗakinsa. Ta ce, "Ina za ka je? Zo nan." Haka ya dawo ya tsaya daga nesa yana son yin dariya amma ya ƙi. Ta ce masa, "Ko ma ka ce kana son Hafsat, ai ba zai yiwu ba, don ta yi miji tuni, kaga kenan kai ne yaron." Zaro ido ya yi, ya sa hannunsa a bakinsa alamun mamaki ya ce, "Kai, Momi, waye ya ja wannan?" Ta ce, "Sunusu na gidan kawunka Bashir." Wata dariya ya sakar wa momin tasa wacce bai taɓa yin irin ta ba, ya ce, "No wonder mommy, shi da ita ai duk ɗaya." Rike haɓa momin ta yi ta ce, "Kai dai ka raina abokan wasan nan naka, musamman ma ita da Bashir ko?" Murmushi ya yi bai ce komai ba, ya koma ya shigewarsa ɗakinsa, ya faɗa kan gado ya rabda ciki. Lokacin ne kiran Blessing ɗin ya ƙara shigowa a karo na 14, sai a lokacin ya ɗauka. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Haba my heart, ina ka shiga ne shiru? Tun ɗazu nake kiranka." Shirka ya ce mata, "Me ya faru ne?" A sanye ta ce, "Yau ka yi alkawarin za ka zo gidanmu amma baka zo ba. Na yi ado sosai irin namu, na girka maka abinci mai kyau, amma me ya hana ka zuwa?" Ya matsa fuska ya yi tare da ɗaure ta ya ce, "Eh, na samu canji ne na zuwan shi yasa." Shiru Blessing ta yi don ita kanta ta san Mahabir na gasa mata ɗabi'arsa, amma ya ta iya? In kana son abu ai sai haƙuri. Dama kuma da ya aka yi ta samu ya fara saurarenta, ai kam dole sai ta bi shi a hankali gudun kar ya sake botsare mata. Alhalin ta samu ta samo kansa da ƙyar. Tausasa muryarta ta yi ta ce, "Oh, sorry my heart, sai yaushe kenan yanzu?" A kufule ya ce, "Hey, haba, ban son yawan magana kuma na san kin sani. Na ce miki sai na samu lokaci kuma." Yana kaiwa nan ya katse wayar ya cilla ta gefensa, ya miƙe ya koma falon don jin yunwar da ta ƙara dirar masa a lokacin. A haka ya fito falon hannunsa dafa da cikinsa, fuska a ɗaure, yana tafiya a hankali kamar zai fashe wa momi da kuka. Haka ya je ya tsaya mata a gaba lokacin da take ajiye masa haɗaɗɗiyar soyayyar Indomi da ƙwai. Ganin abincin ne ya sa shi ɗan sakin fuska kaɗan ya ce, "Yauwa sweet mommy, double double thanks." Nan ya fara cin abincin sosai sai da ya ci plate ɗaya da rabi. Sannan ya ture abincin ya fara kurɓar juice ɗin da ta haɗa masa. Kallon sa momin ta yi ta ce, "Mahabir na, ball ɗin nan da kuke yi duk maraicen Allah kai da su Bash da Muktar da Imran ta sa ka ka koma cinyau ko?" Dariya yayi ya miƙe ya kamo hannunta ya sumbata sannan ya ce, "Na gode mommy na, good night." Dariya ta yi ta ce, "Eh mana, tunda na taimaka maka na cika maka tumbinka, ai dole ka ki bani amsa ta, goro kawai. Ai bari wallahi sai na sa dadinka ya nemo maka mata mai ƙiba sosai a ƙauye. In ya so idan ka zama mai hankali ka zama magidanci za ka daina abubuwan nan da kake yi kamar na jarirai." A haka dai shi ya haye samansa yana mata bye bye. Yi yayi kamar bai ma ji abin da take faɗa ba, ta bi shi kawai da kallo, ta miƙe ta nufi wajen Nuri ɗanta ita ma tana cewa, "To shi kenan Mahabir ɗina, sai da safe." Yana shiga ɗakin ban ɗakin sa ya nufa ya yi wanka ya shirya ya yi kwanciyarsa. Ba jimawa kuwa barci ya yi awon gaba da shi mai cike da mafarkin wannan matar wacce ke kiransa kullum ta mafarkinsa ta hanyar son riƙo hannunsa tana faɗin, "Ɗana, ka zo gare ni nima kaji." Sai ga wani mutum ya zo ya janye ta a daidai lokacin da ya kusan isa ga matar. Shi kuma mutumin yana cewa, "A'a, ba yanzu ba, da sauran lokaci, ku ƙara haƙuri don Allah." A haka ko da ya gama komai na al'adarsa da safe da tunanin wannan mafarkin ya tashi, jikinsa ya yi sanyi yana son tambayar kansa, to su waye su ɗin? Girgiza kansa ya yi, kawai dai ya ɗauki hakan ne a matsayin jaye-jayen mafarkai daban-daban. Shi yasa babu wanda ma ya taɓa gaya wa kalar mafarkin nasa. A lokacin da ya ji an turo ƙofar ɗakin nasa an shigo, Bashi ne ya shigo yana faɗin, "Ai yau dai komai abinka gifted, ba za ka ce na yi maka delay ba. Yanzu kai kawai zan tsaya jira. Dan ma na tsaya wajen Daddy da Mommy ne ta cika min ciki na da delicious nata, mun yi hira da ita, ba don haka ba ni zan tashe ka." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.